A cikin kaso 100 na matasan Venezuela, kaso 99 suna nan suna ta ajiye ayyukansu na gwamnati ko kuma na kasuwanci ko kuma na karatu ko kuma na wani abu, suna nan suna rattaba hannu wajen shiga aikin soja domin kare ƙasarsu. A inda shugaban ƙasarsu, wato Nicolas Maduro, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ƙasar American tana nan tana yunƙurin kutsowa ta ƙasa daga bakin bodarta da suke tsakani da ita da American, na ƙoƙarin kutsawa ta zo ta ƙwace mulkin domin ta ci gaba da kwashe musu arzikin manta da kuma arzikin ma'adananta wanda ta saba yi a baya. Wanda zuwan Nicolas Maduro shine ya gane irin ɓannar da American take yi a cikin ƙasarsa, wanda ƙasar Venezuela tana na ɗaya ko na biyu wanda ta tara arzikin mai, amma kuma tana fama da talauci, kuma tana yankin Turai, wato ƙasar America. Tana fama da wannan talaucin ne saboda ƙasar American ta shiga ta mamaye komai, ita take sace mata dukiya. Zuwan wannan shugaban ƙasar wanda zaɓarsa aka yi, 'yan ƙasar suka zaɓe sa, wato Nicolas Maduro, da ya gano irin cutar da take, nan da nan ya kore ta. Bayan ya kore ta, nan da nan ƙasar American ta sa mai karan tsana, inda ta ce 'yan ƙasar ba sa son shi. 'Yan ƙasar kuma suka fito suka ce suna son shi. Ta zo ta ce baya bin umarnin mulkin duniya, nan ma aka fito aka ƙaryata. Ta zo ta ce ya ci zaɓe ne ba a bisa ka'ida ba, za a sake sabon zaɓe. 'Yan ƙasar suka ce shi suke so. To a yanzu dai America ta tabbatar da cewa idan babu Venezuela a kusa da ita fa, to fa za ta shiga cikin tsadar rayuwa, cikin mawuyacin rayuwa, saboda inda take tatsan arzikin mai Gabas Tsakiya, wato dakarunmu na Yemen sun hana, kuma ga dakarunmu na Jamhuriyar Musulunci su ma suna ƙoƙarin katsewa. Duk wani gurin da take sata yanzu ana ta ƙoƙarin toshe shi. To daman ba inda ta dogara da shi irin Venezuela, kuma Venezuela tana nan ita ma ta kasa ta tsare. To a yanzu dai labarin da yake zuwa mana, ƙasar American ta ajiye ɗaruruwan sojoji a bakin boda da manya-manyan makamai na ƙoƙarin kutsawa Venezuela, amma ƙasar American tana nan tana hango irin manya-manyan ƙasashen da suke so faɗa ya tashi a bakin bodar ƙasar American da kuma ita Venezuelan, wanda suke so su ɗauki fansa akan irin mugun shirin da ita ƙasar American ta yi musu da kuma kutsa musu wasu sansanoni a bakin bodan ƙasashensu, wato kamar China da kuma Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda suna nan su ma ita kanta Venezuelan ta gayyato su, mun kawo muku labarin a baya, wanda suna nan sun ajiye manya-manyan makamansu suna jiran kawai ƙasar American ta shigo. Kuma mun tabbatar da cewa wallahi ba za ta shigo ba. Idan har ta sake ta shigo ko ba magana ƙasar America, ba magana ƙasar America. To daga jin wannan ne, bayan shi wannan shugaban ƙasar nasu ya fito ya yi bayani, nan take aka tsinci ɗaruruwan matasa maza da mata suna ta zuwa suna shiga aikin soja, duk da akwai ƙasashen da suke ganin cewa sun tsaya musu kamar Rasha da kuma China, wanda suna nan suna ta jibge makamansu. Shi kanshi Nicolas Maduro din shi ya je ya gayyato shugaban ƙasar Venezuela, shi ya gayyato su, amma duk da haka 'yan ƙasar suna nan suna ta ƙara ƙoƙarin shiga ƙasar, wanda ana tunanin cewa a cikin kaso 100 na 'yan ƙasar, kaso 1 ne kawai ake tunanin ba sa aikin soja. Yanzu ga baki ɗaya shiga suke ta yi. A inda muka tabbatar da cewa in har aka fara wannan faɗan fa, to ƙasar American babu ita, babu ita. Saboda haka sai mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan ɗaruruwan sojojin da wannan miliyoyin sojojin da ta zo ta jibge a bakin bodata da Venezuela na ƙoƙarin mamayar Venezuela domin ta tada ko matsanta, yanda tattalin arzikinta yake ci gaba da karyewa, yanda ta ji kunya a ƙasar Yemen bata yi nasara ba, kuma ta ji kunya a Lebanon bata yi nasara ba, kuma ta zo ta ji kunya a Iran lokacin da ta yi ƙoƙarin shiga ba ta yi nasara ba, ta zo ta ji kunya a Afghanistan ba ta yi nasara ba. In Allah da wannan karan in dai ta shiga Venezuela, to har cikin ƙwarya cikin ɗakin ta sai an shiga na ƙasar America, saboda irin mugun shirin da masoyanmu kuma makiyanta suka yi, masu son a kafa adalci a duniya irin su China da Rasha da Iran. To irin mugun shirin da suka yi mata, daman suna so su samu dama su ajiye baret kusa da ita, kamar yadda ita ta ajiye baret baret sansanoninta a kusa da su. Saboda haka dai wani ƙaramin faɗa ne yake ƙoƙarin barkewa, amma mun tabbatar da cewa ƙasar America bata shirya wannan faɗan ba. Za dai ta ci gaba da sari kinotsanta da barazana har a kai lokaci, amma mun tabbatar da cewa ko ta so ko bata so ba, dole dai sai ta yi, dan in ma bata zo an yi da ita ba, to su za su ji. Saboda haka Venezuela ta zame mata kadangaren bakin tulu, ka dake shi ka fasa randa kuma ka bar shi ya bata ruwa. Jama'a, ga bidiyon da yake trending yanzu a arewa, inda aka hango Very Dark Man wanda ya yi yunkuri ya tada zugarsa, sun kai wajen su 100 samari gardawa, lokacin da aka ce wata mota ta fito a hanya, 'yan kidnapping sun kwashe mutanen a mota sun shiga jeji, wanda polisawa ma ba su shiga ba ko sojoji, amma Very Dark Man da ya zo haka ya ɗauki zugarsa ya wuce ya shiga kuma ya je karɓo wa annan mutanen. To na ga baki ɗaya 'yan midiyan mu na arewa kowa ce ake ga abin da ya kamata mina.
Kai yanzu kai kana da hankali, ka kalli abin da Very Dark Man yayi, ka ce kai za ka yi? Kuna kallon su, ko mai bindiga babu, ko mai adda babu a cikin su, kawai sun zo hu hu hu, kawai an zo an shirya muku game, an shirya muku setup kawai. Wai har wani ku dinga cewa wai mu ma da haka muke yi da mun ga ƙarshen 'yan ta'adda. To ka shiga, ku ɗauki zuga kamar yadda Very Dark Man yayi, ku shiga jeji ku gani. Wallahi gawakin kuma ba za a samu ɗauko su ba, karnuka ne za su cinye su. Gawakin kuma karnuka ne za su cinye ku, za su cinye wallahi. Bayan sun harbe kuɗin, wallahi gawakin kuma ba mai ɗauko su. Wallahi kai kana ganin abin da Very Dark Man ɗin yayi, na rantse da girman Allah su ne. Babu yanda za a yi mutum ya zo da bindiga ya ɗauke mutum, ya kwashe a bindiga, shi ya zo ba bindiga kawai saboda shi ana mai ikirarin shi namiji ne, ya ja zuga ya shiga jeji, a ce ya je ya karɓo wa annan waɗanda aka yi kidnapping ɗin da su, ko mutum ɗaya ba harbe ba, wai asali yan bindigar guduwa suka yi. Ku kuma da yake mahaukata ne yan midiyan mu, har zuwa kuke kuna jinjinawa ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da ya kamata mu yi. In gaskiya ne, mu gan shi da katuwar bindiga. Wa'annan wanda suke bin sa na bayan nasa, mu ga kowa ya riƙe manya-manyan bindiga. Kuma idan za a bi yan bindiga, an gaya muku aka ake haɗuwa zuga a tafi. Idan za a bi waɗanda suka yi laifi, haka ake haɗuwa kamar karnuka a tafi a je wajen su. Ai wannan mutum biyu za su zubar da wa'annan mutanen. In dai suka yi kwanto, suka yi likimo, wallahi mutum biyu dai sun zubar da wa'annan mutanen. Kuma wai a haka wai wasu na fitowa, ai haka ya kamata mu yi, gashi nan an yi kidnapping din wani, ya zo da kanshi, polisa ma suna tsoron shiga, shi ya kama hanya ya shiga, kaza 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 kaza. Mu ma mu ya kamata mu yi? Idan muka fara yin haka, yan bindiga ba su samu nasara ba. Wallahi al'azin gawar kama ba za a ɗauko ba. Wallahi yaro ba kiwa ba ruwansa. In kaga in dai aka dan matsa shi, na rantsa da Allah, tsakanin ka kai da shi ka kwanta. In ko ba haka ba, yanzu zaka tsinci kanka a barzau. Saboda haka su waɗanda suka ce ku kare kan naku, su ɗauki manya-manyan bindigogi su ba ku, su ga yanda ake kare kai, yanda ma ba za su iya ba. Amma su ce ku kare kanku, ba su ba ku komai ba. Kuma a je a yi wani bidiyo a kudanci na game, a zo a sa kawai ku dinga shiga jeji, shikenan a dinga cewa a dinga aika ku barzau, ana zuwa ana cewa kun tafi an harbe ku. Na rantsa da girman Allah, ku yi hankali. Wannan tunanin da ake ɗaukowa ana cewa Very Dark Man namiji ne, yayi kaza, yayi kaza, ya shiga ya kwato kaza, ya kwato kaza. Kai a matsayinka na ɗan arewa, ka tabbatar da cewa ka riƙe bindiga da ƙyaƙƙiya. In ma an ce ma ka je, to sai ka wuce gaba. Amma in baka da ko adda, kai ko sanda ko adda ce da kai, ka tsaya baya baya. Kuma na tabbatar idan ka riƙe bindiga da kakkiya ganka da ita, wallahi kai ma dan ta'addan ne, ko da kuɗin ka siya kama ka za a yi. Allah, wannan abun duk game ne wallahi. Su yan bindigan kawai sai su gudu saboda sun ga zugar mutane. Ita bindigar me amfanin ta? A shiga hankali, a kiyaye da Allah, a dinga sanin abubuwan da za a dinga faɗa akan mutane. Bindiga shi ba yan ta'adda ba banza ba ne. Mutumin da ya riƙe bindiga ba banza ba ne wallahi. Mutum ɗaya sai ya zubar maka da mutum 20 ko 30, 100 ma zai zubar maka. Kai da baka da bindiga, a dinga kura da ka kai namiji dan karana, yanzu zaka tsinci kanka a barzau, na rantse. A shiga hankali. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na ƙasar Yemen fa a yanzu yanzu nan sun fara harin ɗaukan fansa a sanyin safiyan nan, a inda suka harba ɗaruruwan missile missile wanda suka ce shine harin da za su ɗauka na fansa tun lokacin da ƙasar mamaya ta kai musu hari a babban birnin Sana kenan a shekaran jiya. A inda dakarunmu suka ce sun fito da wannan harin ne missile, wannan harin da suka kai shi yanzu na sanyin safiyan nan, wanda zai zama duka da kuma jan kunne da kuma ɗaukan fansa na harin da aka musu, wanda suka ce ai wato makaman da suka yi amfani da su a sanyin safiyan nan ba fa makamai ne irin na baya ba. Duk da dai mun hango ƙasar mamaya tun lokacin da ta tabbatar da cewa ta kai wa Yamanai hari, to tun daga wannan lokacin take canja iya defense ɗinta da kuma sauran kayayyakin makamanta da dai sauran wasu abubuwa na kwamfutocinta, inda dakarunmu suka fito suka tabbatar da cewa ko za ku rufe sararin samaniyan ku ne da dutse, to ku tabbatar da cewa makamin da muka yi amfani da shi a yanzu ba irin na da ba ne, kuma na da din ma ba ku isa kun kare shi ba, duk inda muka yi niyya yana tafiya, barantana kuma na yanzu. Yace suka kara da cewa ku kuma kun kawo mana hari, duk inda kuke target din za ku same mu, har gidan shugaban kasa, har kusa da fadar shugaban kasa kun kai hari. Suka ce amma babu wani abin da kuka samu, kuma ba za ku taɓa sanin inda muke ba, kuma ba za ku san inda muke a ɓoye ba. Kuma idan muka tashi kai muku hari, mu kuma mun san inda kuke, kuma mun san inda za mu hare ku, ku ji a jikinku. Saboda haka a yanzu dai magana nake muku, dakarunmu sun tada missile missile, sun tada missile missile da dama, wanda a yanzu ana tunanin cewa babu inda Babu inda alamu ba sa ƙara a ƙasar mamaya, inda hakan ya tilastawa ɗaruruwan dubunnan mutane na sauran garuruwa inda suke ta fitowa daga cikin gidajen suke faɗawa ramin ƙasa domin ɓuya. Wasu a motoci suna faɗawa ramin ƙasa, suna barin motocinsu domin ɓuya. Wa'annan masu wanda suka share kwana 4 zuwa kwana 5 suna zanga-zanga a babban birnin Tel Aviv, su ma a yanzu haka sun nemi mafaka, inda aka tilasta musu shiga ramin ƙasa saboda ba a san irin makamin da za ta yi amfani da shi ba. To ba ƙasar mamaya ba ta kai mata hari ba ma, ya aka ji da kai mata da makamanta, barantana kuma an kai mata hari. Saboda haka mu ci gaba da yi wa dakarun musulunci addu'a, duk da daman ana tunanin cewa jamhuriyar musulunci ta canja musu kayan aiki, kuma wannan karan za su fara amfani da wannan sabon kayan aikin, tunda dai a yanzu wannan missile ɗin duk da bai sauka ba dai, amma cikin 'yan mintuna kaɗan ana tunanin cewa ƙasar mamaya za ta girba abin da ta shuka lokacin da ta kai hari. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.